Gaba gare ka. Duk abin da Allah subhanahu wataala yake wa ɗan adam a duniya, Allah ya maka. Idan rufin asiri ne na dukiya, Allah ya baka. Idan suna ne, Allah ya baka. Babu wani abu na ni'ima, Allah ya baka mata, Allah ya baka ‘ya'ya, Allah ya baka surukai, Allah ya baka jikoki, Allah ya baka mutane. To yanzu babu abin da ya rage maka illa shirye-shiryen yadda za ku haɗu da Allah lami lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya ɗora amanar jihar Yobe a hannunku, domin ba yanda za a yi a ambaci mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wallahi sai an sako ka. To ya gama hudun farko, gashi yana ban kwana a hudun ƙarshe. To har yanzu amana bata sauka a kanku ba, domin al'ummar jihar Yobe suna buƙatar nagartaccen shugabanci yadda Mai Mala Buni ya jagorance su. To amana ce a gare ku, idan ya kammala ku zaɓo wa mutanen Yobe irinsa ko wanda ya fi shi. Idan kuka zaɓo wa mutanen Yobe kashinsa wanda bai kai shi ba, wanda al'umma za su shiga masifa, billahi allazi la ilaha illa ba za ka tsallake siraɗi ba idan alƙiyama ta tsaye. Wallahi ba za ka tsallake siraɗi ba, domin duk wainar da ake toyawa a jihar Yobe da kai ake toya ta. In ta ji siga da ku, in ta ji zuma da ku, idan ta ji gishiri da ku, in miyar ta ji magi da ku. Saboda haka wannan amanar, inna Allah ya murukumu an tuwaddu lamanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
Wa idza hakamtum bainan nasi.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به.
Ya Allah yake?
إن الله كان سميعا بصيرا.
Maimaita ƙarshen ayan nan, inna Allah kana.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Biya wa Alhaji Buba Yadi.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mu gaya maka, inna Allah ya murukumu an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku mayar da amana ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah ce in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'imma ya'izukum bi. Ma dalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. Wallahi Alhaji Buba, Allah yana ji, Allah yana gani. Allah yana ji, Allah yana gani. Allah yana ji, Allah yana gani. Amana da ke tsakaninka da mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Mai Mala Buni, wallahi in ba dan Allah ba ne, ran tashin alƙiyama baran baran za ku yi. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Kafin fassarar wannan ayar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli bani adamin lahu arba'atun min al'ada. Duk wani dan adam da ka sani a duniya yana da abokan gaba mutum huɗu. Na farko a duniya, wannan duniyar, kafin Allah ya ba Mai Mala Buni shugabanci, an yi Abu Hashidu, yau yana ina? Bukar Abba Ibrahim, yau yana ina? Ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. An yi Hamma Ali, Mamman Ali, yau yana ina? Ya koma zuwa ga Allah. To da ni mai jawabin da alaramman da ya ja bakin, da kai da muke gidanka, da shi mai girma gwamnan, da masu jinmu da masu ganin mu, rana na nan duk mun koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mun koma zuwa ga Allah. Saboda haka ita duniya abokiyar gabar mu ce. Ita tana sabunta, mu muna tsufa kuma za mu mutu. Na biyu shine ash-shaytanu. Shaidan abokin gabanmu ne. Inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaydan gare mu maki ne, fattakhizuhu aduwwa. Allah ce mu riƙe shi a matsayin maki. Shi Allah ya riga rubuta sunansa dan wuta ne. To a madadin ya tabbutar shi kadai, inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabi sa'ir. Yana kira rundunarsa ne don su zama abokan zamansa a wuta. Na uku alhawa, zuciya da kake gani abokiyar gaban mu ce, domin innan nafsa la'ammaratun bisu'i.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Nafsa, lalle ita rai, la'ammaratun bisu'i, tana umarni da abubuwan ƙi, munanan abubuwa, illa ma rahima rabbi, sai ran da Allah ya wa rahama. Allah kai wa rayukan mu rahama. To sai na ƙarshe shine shaitanul insi, shaidan na cikin mutane. Mutum bala'i ne, mutum bala'i ne. Ku yi iyayen ku ku tantance yanda ya gama takwas ɗinsa lami lafiya. To Allah subhanahu ta'ala ya azurta ku da zaɓo wani lafiyayye, nagartacce, ingantacce, wanda zai riƙi mutanen Yobe da amana. Babban abin da muke yi wa mai girma gwamna addu'a na kan gaba shi ne ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a jihar Yobe. Ba yin shi ba ne, yin Allah ne. Amma wallahi da ya so Yobe ta damalmale, ta ruguje, ta rushe, wallahi da yanzu tafsirin nan da ba mu zo ba, tunda an yi lokacin da tafsirin bai yiwu ba, sai dai na cikin gida. To muna wa Allah godiya da wannan ni'imar da Allah ya mana na samun zaman lafiya a jihar Yobe. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Na biyu, tallafawa addini a bayyane da ɓoye, mu da waɗanda ba mu ba, domin jihar ai ba musulmai ba ne zalla. Yana baiwa musulmai haƙƙinsu, kuma yana baiwa abokan zaman mu kiristoci su ma haƙƙinsu. To don Allah, wannan amana ita ce ta ƙarke fa, dama ce Allah subhanahu ta'ala ya baku. To ku iyayenku wurin nema ma mutanen jihar Yobe amintacce wanda zai tsamo da su mina zulumati ila nuri. Wannan amana ce a gare mu, mu a matsayinmu na almajirai. Idan Allah ya haɗa mu da ku, mu gaya muku gaskiya. Idan mu ba mu sauke wannan amanar ba, mu ma akwai tuhuma, ba za mu.